Babu wanda zai ambace ka ya kai Muhammad da cewar ka samu manzanci illa da karani bin rububiyyati, face ya ambace ni kuma da cancantar bauta. Saboda ka in ka yarda annabi manzo ne, to dole ka yarda kuma Allah shi ne ya cancanta a bauta mishi, don babu wanda ya karantar da mu hakkokin Allah sai annabi Muhammad. Wa ashara ba'dhum fi zalika, akwai wasu malamai ma, in ji alqadi Iyad, ya ce akwai wasu malamai da suke ishara game da darajar annabi Muhammad ila maqami shafa'a, asali muqami da annabi ya samu na ceto a ranar tashin kiyama. Saboda haka yasa tun maganarsa ta farko ya ce Allah ya ɗaukaka annabi a duniya da lahira. Saboda haka daga cikin fassarar da malamai suka yi, akwai waɗanda suke cewa ai ceto da annabi zai yi a ranar kiyama yana daga fassaran wa rafa'na laka dhikraka, Allah ya ɗaukaka ambaton annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa min dhikrihi ma'ahu ta'ala, yana daga ambaton annabi tare da Allah an qarana ta'atahu, sai Allah ya gwama biyayyarsa bi ta'atihi da biyayya ga manzon Allah. Wa ismuhu bi ismihi, Allah ya gwama sunansa da sunan manzon Allah. Kaga Allah ya hada sunansa da sunan annabi Muhammad. Wato kamar yana cewa idan aka ce sunan annabi yana cikin kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah, bai isa ba sai ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga ya gwama sunaye biyu. To sannan kuma biyayya ga Allah, Allah a cikin Alkur'ani sai ya haɗa biyayyarsa da biyayya ga manzon Allah. Dole su haɗu kafin addini ya inganta. Allah ka samu iya haɗa su.